Hausa Bakwai tashar al'umma a bar alfaharin.
Hausa Bakwai ke muku barka da warhaka, kar ku manta ku danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawar sanarwa domin samun shirinmu a kan lokaci. Haka kar ku manta da comments da liking har ma da share. Kuskuren baya kashi na 96. Jaguwa ya shiga damuwa mai tsanani sakamakon share sa da Tanwir ta yi har na tsawon sati 2, kuma ya tabbatar da ba wani abu ne ya hana ta neman sa ba ko zuwa inda yake, don yana sane da duk wani movement ɗinta tana zuwa aiki. Tana komai nata cikin kwanciyar hankali, shine dai ta bari cikin tashin hankali. Bai san yana mata so mai tsanani haka ba sai da ya ga ta share sa ko kira bare text message. Kullum zuba idanu yake ya ga ta inda kiranta ko sakonta zai shigo masa, amma shiru har yau da suka cika sati 2 da rabuwa. Yayin da ɓangaren ta ita ma tana jin sa a ranta, kawai tana son ta kawo ƙarshen taurin kansa da girman kansa ne, sannan ya fahimci abin da take nufi da shi. Amma don so shi kaɗai ne tal a cikin zuciyarta da rayuwarta. Amma a yanzu tana da ƙarfin gwiwar da za ta iya juya zuciyarsa tun da ya kamu da matsanancin santa. Tana zaune a cikin ofis ɗinta tana duba wasu fayil, ta ji an turo ƙofar ofis ɗin an shigo. Ta ɗago kanta a hankali, idanunta da suke rufe cikin medical glass irin nasu na likitoci suka sauka a kansa. Take ta ji zuciyarta ta shiga bugawa da sauri-sauri. A jikin ƙofar ya jingina jikinsa ya harɗe duka hannuwansa a faffaɗan ƙirjinsa. Gaba ɗaya kayan da ke sanye a jikinsa army green ne na kamfanin Dior, ga wani ƙamshi na musamman da ofis ɗin ya gauraye da shi. Tsirawa juna idanu suka yi, bata san ta yi kewarsa ba sai da ta gansa a gabanta. Buɗe mata hannuwansa yi gaba ɗaya alamun ta zo gare sa. Madadin ta tashi ta isa gurinsa, amma sai ta kasa, ta ɗauke idanunta a kan shi, ta ci gaba da abin da take yayin da ƙwalla ta cika idanunta. A hankali ya ƙaraso inda take zaune ya janye files ɗin gabanta, amma duk da haka bata ɗago ba, ta ci gaba da riƙe biro a hannunta tana ciza lips ɗinta. Ya zauna a bakin tebur ya maye gurbin files ɗin ya tsura mata ido, a ransa ya ce, "Yarinyar nan za ta kashe ni." Tanwir ya kira sunanta. Madadin ta amsa masa sai ta ce, "Me yasa ba za ka zauna a can ba?" Bai ce mata uffan ba, ya ci gaba da kallonta. "Ka tashi ka koma can kan kujera ka zauna." Hannun da ta ɗaga tana nuna masa kan kujeran ya riƙo ya sumbata, sannan ya tsira mata ido, ita ma idanunta ta tsira masa tana kallonsa. Ƙaunarsa na fuskarta yayin da ƙwalla ta sake cika idanunta, gabanta na faɗuwa. Ya ciro hanki yana goge mata hawayen da ya soma gangaro mata. "You still love me, Tanwir?" Kallonsa ta yi sannan ta ce, "Wannan maganar da kenan. Tunda ka furta ba za ka iya barin sana'arka saboda ni ba, na cire wannan mugun son a raina. A yanzu za ka iya auren duk wacce take ra'ayin aurenka da wannan aikin, amma ni Surayya na yafe." Saka hannunsa ya yi tare da goge mata ƙwallon da ke sauka a idanunta. "I'm sorry, Tanwir. Mace a soyayya idan tana kuka hakan na nuna tsananin ƙaunarta da mutum." Ya faɗa yana sumbatar goshinta, hannunsa ta bige tana cewa, "Ba na so, kar ka sake kai hannunka jikina." Ta faɗa tana ƙoƙarin tashi, ya haɗe ta da jikinsa yana shinshina wuyanta zuwa cikin kunnenta. "Haba Tanwir, ke da kika amshi abin da ya fi kiss, me abin daga hankali don na yi just common kiss?" Wani kallo ta yi masa mai matuƙar kashe sassan jiki. Ya riƙo tafin hannunta cikin nashi yana massaging a hankali yana sake kashe mata sansar jiki. "Ni wallahi ji nake ma kamar ne having sex da ke. Ina shan breast ɗinki at the same time. I need sex, Tanwir." Ya faɗa yana kissing ɗin tafin hannunta, muryarsa can ƙasa ya ci gaba da magana. "Yanzu na ga kamar baki son kusancin mu tare. Ko kin samu wanda ya fi ni daɗi ne?" Da sauri ta girgiza masa kanta alamun a'a. "To why? Me yasa kike son ki bar daɗin ki? Idan kin manta abin da kike faɗa a lokacin da kike cikin jin daɗin sex, bari na tuna miki. Adnan daɗi. Ko dai kin manta wannan kalmar?" Ta yi shiru tana kallon sa kafin daga bisani ta fashe masa da wani sabon kuka tana ƙoƙarin zare hannunta da ke cikin nashi da yake ta faman tsotsa, sai dai ya riƙe yatsun gam. "Tanwir, ina tsananin buƙatar ki. I really need you." Ya magana kamar zai shige jikinta, kuka take sosai. "Yanzu haka muka dawo, Tanwir? Ta bakin da nake yi ne ba kya so ko me?
Eh, shi ne ba na so. Don Allah Adnan, ka daina, ba na son abin da kake. Sauran haɗiye sauran maganar ta ta yi don ganin irin kallon da ya watsa mata na ta kama kanta. Ki kama kanki da kiran kalmar baki so ɗin nan da kike faɗa min. Me ye new a cikin abin da na yi miki? Ba wani sabon abu ba ne, a hakan ma ina tausaya miki ne. Wani dogon ajiyar zuciya ta sauke cikin fargaba ta ce, shi kenan na ji, na kuma gode sosai da tausayawa da ziyara, Allah ya ba da lada. Ka tashi ka wuce, kar ka sake zuwa inda nake. Da tarin mamaki yake bin ƙaramin bakinta da kallo. Ka tashi ka wuce please. Ta sake maimaitawa. Ni Tanvir. Ya faɗa yana nuna ƙirjinsa. Yes, of course. Don zuwan ka gurina ba shi da wani amfani. Da gaske? Kin daina sona? Kana mamaki ne? Ai kyautatawa ke ƙara danƙon soyayya. Wace irin kyautatawa kamar da ka cancanci na ci gaba da son ka? Babu, don haka daga yau ka sa a ranka ni Surayya Abubakar na daina son ka. Miƙewa ya yi ya barta ya dawo tsakiyar ofis ɗin yana kallonta a kaikaice yana murmushin gefen baki. Ba dai irin mu ba ne, ba irin mu mace take kalla kai tsaye ta ce ba ta so ba. Duk kuma tsadarta da isarta da ikonta da mulkinta. Ban taɓa cewa ina son mace ba sai yau. Ko baki isa ki guje ni ko ki juya min baya ba. Ni Adnan na yi miki alkawarin sai na sake dilmiyar da ke a cikin tafkin ƙaunata da soyayyar da baki yi tsammanin kasancewa a cikinta ba. Ba zan bar ki ba, zan bibiyi rayuwarki. Ki shirya wa haka domin a kowane lokaci zan farmake ki. Ba dai ni zaki tozarta ba, na rantse kafin ki tozarta ni, ni ne zan fara tozarta ki. Yana gama faɗar haka ya juya cikin tsananin fushi ya bar ofis ɗin. Shiru ta yi, jikinta na ɗaukar zafi, bata san sanda ta zube ƙasa tana kuka tare da ɗaura hannuwanta duka bisa kanta ba. A hankali ta dinga furta, ya hayyu ya qayyum ya zal jalali wal ikram. Allah ga baiwarka, Allah ka tsaya min, Allah ka taimake ni, kar ka bar soyayya Adnan ya yi galaba a kaina. Addu'ar nan ta yi ta furtawa tana maimaita wa zuciyarta na bugawa da mugun sauri. Tuki yake amma zuciyarsa ta rabu gida biyu. Wani ɓangaren na gurin Tanvir, wani ɓangaren na gurin Anas. Ya kamo lips ɗinsa na ƙasa gaba ɗaya ya tura cikin bakinsa. Wayarsa ya ciro ya shiga app ya duba Anas yana gida kamar ko da yaushe. Duk kwanakin nan ba sa tare, baya zuwa ko ina. Ko da yake dama ba shi da gurin zuwa sai gurinsa. Kai tsaye titin da zai kai mutum gidansa ya ɗauka, cikin ƙanƙanin lokaci ya isa, da ke yana da remote ɗin gate ɗin gidan. Dannawa kawai ya yi ya sanya hancin motarsa zuwa harabar gidan. Ya yi fakin. Anas da ke maƙale da Hali ya yi sauri ya tashi tsaye yana cewa, ga yayinki nan. A daidai lokacin da Jaguwa ya yi knocking, shigo mana. Ya faɗa yana jin farin ciki a cikin ransa. A natse ya murɗa handle ɗin ƙofar ya shigo yana furzar da iska, fuskar nan tashi a haɗe har sai da gaban Anas ya faɗi. Hali ta durƙusa har ƙasa ta gaishe sa, ya amsa mata fuskarsa babu yabo babu fallasa, ya ci gaba da tsayuwa yana shan ƙamshi. Hali ta shiga kicin domin kawo masa abin sha. Anas ya dube sa ya ce, ka zauna mana, ba zama ne ya kawo ni ba. Kuma ban zo ba don wai ka dawo gare ni. Aiki za mu fita gobe, idan kana ra'ayi sai ka shirya ka zo da wuri. Mu tsara komai. Ya juya yana ƙoƙarin barin falon. Anas ya yi saurin shan gabansa, zuciyarsa na rawa. Ni ya kamata na ɗauki fushi da kai Adnan, saboda abin da kai min ya yi matuƙar yi min zafi, saboda matsayinka a wurina, domin na baka matsayi fiye da dukkanin tunanina. Na baka matsayin ɗan uwa, na baka matsayin amini, ƙani, yaya, aboki, masoyi, siriki. Kar ka manta ba ni da kowa fa sai kai Adnan. Me yasa ka yi min abin da kai? Wallahi ka ci amanar ƙauna, ka ci amanar aminta. Dan ni ba zan iya maka haka ba. Ya ƙarasa maganar yana ɗauke hawayensa a daidai lokacin da Hali ta dawo hannunta riƙe da tire. Ta yi matuƙar mamakin ganin yanayinsa. Ta kalli fuskar yayanta na saƙon 2, ta waiga ta kalli fuskar mijinta, gaba ɗaya ta ga ya canza zuwa damuwa. Duk da bata ji maganarsu ba, ta fahimci akwai matsala. Ka zauna please Anas. Ya faɗa yana nuna masa kan kujera. Sam bai yi niyyar zama ba, amma sai ya tsinci kansa da zama saboda kar Hali ta fahimci wani abu. Ki zuba masa abinci. Da sauri ta isa dining ta ɗauki plate tana satar kallonsa tana zuba masa abinci. Ta dawo cike da girmamawa ta ajiye akan ƙaramin tebul ta janyo zuwa gabansa, yayin da shi kuma Anas ya tsiyaya masa exotic a cikin glass cup ya ajiye masa. Bismillah kawai ya fara ci, daga Hali har Anas gaba suka tasa shi suna dubansa. Kaɗan ya ci ya ajiye spoon, ya ɗauki ruwan lemu ya sha kaɗan shi ma ya ajiye ya miƙe. Ya nufi ƙofar Ba tare da ya ce komai ba. Anas ya biyo sa da sauri yana cewa, ina ganin fa ba zan samu fitar nan gobe ba. Ku tafi kawai, Allah ya tsare ku. Insha Allahu idan za a fita wani lokaci, idan muna da rai za ni, amma ni zan zauna a gida, zan muku addu'a. What? Jaguwa ya faɗa a ƙasar ransa, zuciyarsa na zafi. Ya juyo ya kalle sa kawai, sannan ya juya a fusace ya shiga mota ya bar gidan. Ƙirjinsa na wani irin bugawa, dan sai ya ji abin da Tanwir ta yi masa shafan mai ne akan nashi. Aiko share sanda suka yi nashi ya fi masa zafi akan Tanwir. Anas ya juya ya koma ciki yana jin damuwa a ransa. Lafiya kuwa? Hankalina ya yi matuƙar tashi, mai ke faruwa ne? Babu komai, my princess. Ya kamo ta jikinsa ya yi mata kyakkyawan runguma yana shafa ta domin son mantar da ita abin da ta so fahimta. Wannan yanayi ya wuce a ce babu komai. Na fa san waye yayana. Na san halinsa. Na taso na gan ku tare ne, na san ba haka kuke tafiyar da rayuwarku ba. Don Allah ka yi haƙuri. Don Allah ku yi haƙuri da juna. Ko ma akan meye, idan wani abu ya shiga tsakaninku zan shiga damuwa sosai. Na ce miki babu komai. Ke yanzu kina tunanin akwai abin da zai shiga tsakaninmu? Ta girgiza masa kai. To ki yarda babu komai. Ya faɗa yana shafa bayanta. Wani irin gudu Jaguwa yake yi akan titi cikin tsananin tashin hankali. Anas kawai yake furtawa a fili yana shafa sumar kanshi. Ko ɗaya Anas ɗina, ban wulaƙanta ka ba. Ko ina yi ba zan yi maka ba. Kai ruhina ne, zuciyata ba za ta juri rashin ka ba, ba zan juri fushin nan ba. Duk motar da ta ga irin gudun da yake falfalawa sai ta gefe ta bashi hanya. Da taimakon Allah ya ƙaraso gida ya zauna akan kujeran kushin yana jin wani azababban ciwon kai. Haɗaɗɗen gidan sama ne da hawansa ya kai 10. Maganar adadin ɗakunan da ke cikin wannan gida ba zai lissafu ba. Ɗaya daga cikin ɗakin mutane guda shida ne a cikinsa, sai dai mutum uku ne kawai a zaune sanye da baƙaƙen kaya, yayin da mutum ɗaya da ke cikin waɗanda suke sanye ke yaga farar takarda yana cewa, wannan takardar babu abin da za ta mana, bayanan wannan fayil ɗin ne kawai zai mana amfani. Sun ɗauki lokaci suna tattaunawa akan gurɓatacciyar kasuwancinsu kafin daga ƙarshe Nabil ya dubi Alhaji Tajuddin, ya batun yaran nan kuwa? Sun neme ka sun baka haƙuri? Ya girgiza masa kai alamun a'a. Nabil ya gyaɗa kai, amma sai da na yi musu gargaɗi kamar za su yi aiki da shi, ashe aikin banza ne. Ina faɗa maka taurin kansu ya wuce tunaninka. Ina buƙatar bayanan kowanne a cikin waɗannan mutanen guda biyar ɗin, in ji wanda ya fara magana da farko, wato Ahmed Abba. Idan muka bibiye su hakan zai sa su ƙara suna a idanun duniya. Ba kuma zai yiwu a ce kamar mu mun buga gasar mutuwa da su ba, in ji cewar Ɗahir. Ai kuwa gara a tashe su aiki a share babinsu. Na daina jin ɗuriyarsu a cikin duniyar nan shine kawai kwanciyar hankalina. Kullum da tunanin waɗannan mutane nake kwana nake tashi, most especially mutum biyu ɗin nan, Jaguwa da amininsa. Lallai sai na daina jin bugun numfashinsu hankalina zai kwanta. Ruhina ya samu salama. Ya ƙara shi magana cikin tsananin tashin hankali, ai kuwa hankalin kowa da ke gurin ya tashi. Ai kuwa ba za mu bar su ba, lallai sai mun ga gazawarsu ta kowane hali. Nabil ya faɗa tare da ɗaukar glass cup da ke cike da tataccen ruwan giya ya kai bakinsa. Tunda suka fara maganar su akan Jaguwa, Tanko Gote na zaune bai ce uffan ba sai yanzu. Ni fa ina ganin kamar aikin sirri suke wa gwamnati. Dan ban taɓa ganin 'yan ta'addan da suka gagari ƙasa da ƙasa ba sai su. Ko a labari ban taɓa jin masu irin sana'arsu sun ɗauki shekaru mai tsawo suna wannan aiki ba, ba tare da an farmake su ba, an musu kisan gilla. Bugu da ƙari ƙafafunsu na da tsawo, akwai asiri a jikinsu. Ai na so da janyo su cikinmu amma sam yaran nan suka ƙi yarda. Kun san kuwa idan babu wata a ƙasa ba za a iya amsan tayin alƙallanmu ba. Gashi fashinsu ba sa yi wa masu adalci, sai marasa adalci da azzalumai suke yi wa. Duk kuma inda masu laifi sai sun nemo su sun musu hukunci sannan su haɗa su da jami'an tsaro. Ku duba mutane guda biyar ɗin da ake zargi da kisan Honorable, su ne silar shigar su hannu. Ni fa a nawa mu manta da su mu yi lamuran gabanmu. Kar muna zaman zaman mu janyo wa kanmu bala'i. Ba faɗawa hannun hukuma ba ne matsalar. Zubewar mutunci a idon duniya shine abin da za mu duba. Dan ta hukuma mai sauƙi ne. Ya ƙarashe maganar yana duban su ɗaya bayan ɗaya.
Abinda ya kamata mu yi bincike a kansu, ba wai janye hukuncinmu ba. Ni nan zan yi bincike a kansu. Ku bani kwana ɗaya kacal, in ji cewar Nabil ya faɗa yana ɗaga musu yatsansa ɗaya. Wallahi muddin na yi bincike ban gano su cikin masu binciken sirri ba, lallai ni nan zan yi ajalinsu ɗaya bayan ɗaya. A hankali kan Jaguwa ya dinga sarawa da ƙarfi tamkar ana buga masa guduma. Zamewa ya yi ƙasa sosai, gumi na tsatsafo masa har akan karan hancinsa. Labbansa ya motsa, magana ta fito cikin wani irin yanayi na tashin hankali. Oh my goodness God, wai me ke shirin faruwa da ni ne? Tanwir tana ƙoƙarin juya min baya. Haka shi ma Anas, why Anas? Kai fa nawa ne na har abada. Ban cancanci ka yi min haka ba. Gaba ɗaya idanun shi sun kaɗa sun yi jazur tamkar garwashin wuta. Zuciyarsa na masa wani irin zafi. Ya dinga ji kamar ya fisgo ta daga ƙirjinsa ya fito da ita waje ya huta. Cikin tsananin damuwa ya zaro wayarsa daga cikin aljihunsa ya shiga app. Ya tsirawa cikin wayar idanun shi Anas ya gani zaune kusa da Hali. Hankalinsa kwance, babu wani alamun damuwa a tattare da shi. Shikenan, bai damu da ni ba, bai damu da kowane hali zan shiga ba. Rayuwarsa kawai yake. Ya yi kansa tambayar da bashi da mai bashi amsarta. Miƙewa ya yi cike da sanyin jiki har ɗakin ya wuce da rais. Hanyar ɗakin da suke ajiye kayan shaye-shayensu ya nufa. Tun bai ƙarasa ba Iku da ke zaune ya hango sa, don haka da sauri ya taso ya biyo sa yana tambayarsa. Boss, ko akwai abin da kake buƙata ne? Ya tsaya cak ba tare da ya jiyo ba ya ce, wiwi nake so. Ok boss, an gama. Ka yi min babban naɗi kamar guda 10. Ya yi maganar tamkar wanda ya sha ruwan barasa. Iku ya yi shiru yana ɗan dubansa, sai dai bai ga alamun a buge yake ba. Ko da yake shi dama baya shan ruwan barasa. Iyakarsa wine non alcohol ko wiwi da taba baya wuce waɗannan abubuwa. Shikenan boss, ka koma ciki zan kawo maka yanzu. Kamata ma yayi ka kira ni, ba wai don wannan buƙatar ka fito da kanka ba. Jaguwa bai ce uffan ba, ya juyo ya fuskance sa. Shiga ka yi abin da nake buƙata ka bani kawai. Babu musu Iko ya shiga cikin ɗakin, cikin ƙanƙanin lokaci ya naɗo masa tabar wiwi babban naɗi kamar yadda ya buƙata. Mu je na kai maka boss. Wannan karan bai ce masa ƙala ba, sai ma ya kai hannunsa ya ɗauki guda ɗaya ya kai bakinsa. Iku ya yi saurin miƙo masa abin kunnawa. Ya kunna cikin ƙwarewa ya soma zuƙa yana ɗaga ƙafafuwansa a hankali yana fitar da hayaƙi. Bai tsaya a ko'ina ba sai a falonsa da ke haɗe da bedroom ɗinsa. Ya zauna a kan ɗaya daga cikin kujerun da ke falon tare da ɗan zamowa yana fitar da hayaƙi ta hanci da baki. Iku ya ajiye masa farantin wiwi a kan tebul ya juya tare da rufo masa ƙofar. Ko cikakken minti 5 bai yi ba ya gama da guda huɗu. Nan da nan ƙwayar idanun shi suka sake rikiɗewa. Nan take ya soma skipping na maye. Nan da nan idanun shi suka fara hango masa Tanwir ɗinsa a cikin idanun shi. Cikin shiga ƙananan kaya, wando iya cinyarta da wata ƴar ƙaramar riga da tsayinta bata wuce ƙasan dukiyar fulaninta ba. Inda cibiyarta ke bayyane a ganinsa, tana sakar masa tsadaddan murmushi. Wata irin zabura ya miƙe tsaye yana sake ware idanun shi da suke lumshe irin na masu zuƙar wiwi. Tanwir, kin haɗu sosai gaskiya, ƙirarki ta haɗu sosai. Ya za a yi ki bar Adnan ya samu kwanciyar hankali? Ya za a yi ki bar Adnan ya samu kwanciyar hankali da sukuni? Ai sam ƙirarki ba za ta bar zuciyata ta huta da tunaninki ba. Tarin ƙaunar da nake miki ta ragu. Komai naki ya yi min sosai. Haka nake son mace kamar yadda kike. Zan iya ɓata tsawon rayuwata kawai ina kallon ki. Tunanina babu wata halitta mai kyawun halitta kamar naki. Hatta taurarin da suke sararin samaniya na san suna jinjina wa halittar ƙirarki. Ina son ki Tanwir, lallai sai yanzu na fahimci sirrin da ke tattare da ke. Ina kewarki cike da soyayyarki. Don Allah kar ki bar ni haka, ba zan iya jura ba kamar yadda kika jure wa soyayyata. Kamannin surarta ne kawai ke yawo a cikin tunaninsa. Tsukakken ƙugunta wanda ke ɗauke da faɗaɗɗen mazaunai masu rikitarwa da birkita lissafi, ya ga ta juyo masa. Rikicewa ya rungumo ta a iska, amma shi gani yake kamar ita ce a jikinsa yana sarrafa sansar jikinta. Ya sake kai sigari bakinsa ya zuƙa da iyakacin ƙarfinsa. Ina jin tsoron Tanwir, ba zan iya jura ba, ba zan iya rayuwa babu ke ba. Ke ce soyayyata, ke ce haukana, ke ce rayuwata, don Allah kar ki bar ni. Kansa ne ya ci gaba da sarawa amma bai daina zuƙar hayaƙin wiwi ba.
Dama kuma haka yake yi a duk sanda ransa ya ɓaci. Idan yana son ya huce har ya samu bacci, dole sai ya sha wiwi over. Amma wannan lokacin bai yi tasiri ba, domin har 2 na dare bai samu bacci ba, sai tunanin da yake ta ƙaruwa a cikin ƙwaƙwalwarsa da zuciyarsa. A yanzu tunanin Tanvir shine worst da ya fi komai ɗaga masa hankali, don yana jin muddin bata amince ta aure sa ba, zai iya rasa rayuwarsa. A cikin mayan tunaninsa ya soma canzawa daga ya dinga magana a zuciyarsa: Me yasa zaka zama haka, Adnan, bayan kai ɗin jarumi ne? Ba a taɓa kasa ka a komai ba, ba a taɓa ganin rauninka a komai ba. Me yasa zaka bari a ga rauninka akan mace, macen ma da kake da tabbacin tana son ka? Ka share ta kawai, ka ci gaba da rayuwarka. Ya ƙarasa maganar haɗe da zubewa ƙasa a lokacin da ƙarfe 4 ta buga. Wani nauyin bacci ya yi awon gaba da shi. Yadda yake kallon Anas ta cikin app, haka shi ma Anas ɗin lokaci zuwa lokaci yake duba shi ta app, yana kallon sa. Gaba ɗaya ga halin damuwar da yake ciki. Hankalinsa ya matuƙar tashi, amma ya ƙi nunawa ta fahimta ta shiga damuwa. Don haka ya sake janyo ta jikinsa, ya yi mata kyakkyawan runguma. Bacci ne bai ɗauke sa ba, sai da ya sake dubawa ya gan shi kwance bai motsi. Ya fahimci bacci ya yi, sannan shi ma ya kwanta da zumma gobe da sassafe zai tashi ya je ya gansa. Ya kuma ba shi haƙuri komai ya wuce, don ya san muddin ba shi ne ya ba shi haƙuri ba, ba zai daina wannan fushin na babu gaira babu dalili ba. Jaguwa bai tashi ba sai kusan ƙarfe 8 ya miƙe ya nufi bedroom ɗinsa, yana layi saboda mayan baccin da ke idanun shi. Kai tsaye bathroom ya shiga, ya yi alwala, ya fito ya gabatar da sallah, ya haye gadonsa tare da lulluɓe ilahirin jikinsa da bargo mai taushi, ya koma bacci. Wani bacci ne mai nauyi ya ɗauke sa, bai tashi ba sai wuraren ƙarfe 1. Shi ma kiran sallan da aka ƙwalla a masallacin unguwarsu ne ya farkar da shi. Ya sauko daga kan bed ɗinsa, bathroom ya shiga, ya yi wanka, ya ɗauro alwala, ya fito, ƙugunsa ɗaure da white towel. Ya tsaya gaban mirror yana kallon ƙirjinsa da murɗaɗɗen hannuwansa. Ya kai hannu ya shafa ƙirjinsa, sannan ya sauke numfashi. Ni ɗin ba irin namijin da mace za ta ce ba ta so ba ne, ko ta daina so, bare macen da na juya a rayuwarta daga duniyar ƙasa zuwa sama jannati da shauƙi na. Ina Tanvir, ba za ki iya rayuwa babu ni ba, kamar yadda ni ma ba zan iya rayuwa babu ke ba. Nan nauyi ajiyar zuciya ya ɗauki lotion ɗin da yake shafawa ya shafa a jikinsa, zuciyarsa na gaya masa, na ayyana masa abubuwa. Tunda ita ta ce ta daina son ka, ba za ta aure ka da sana'ar ka ba. Ka auri Hasira, zaɓin mahaifiyarka, ita ai ba za ta guje ka ba. Dama kuma ta tabbatar maka da za ta aure ka a duk yanayin da za ka kasance. Ka koma gare ta kawai, ka bar Tan na zuwa wani lokaci. Wankakken zuciyarsa ta ce, Da wannan haukan za ka auri Hasira? Ka daina canza shawara. Ka dai canza shawara, kar ka je fushin zuciya ya kai ka ya baro. Ka koma gurinta kawai, ba sai ka yi mata jarabawa ba. Da karkiyar kwakwalwarsa ta bashi ƙarfin gwiwa da hakan. Tsaf ya shirya cikin ƙananan kaya, ya feshe ilahirin jikinsa da turare mai sanyin ƙamshi, yana sake ba wa kanshi ƙwarin gwiwa. Ya ɗauki comb ya taje sumar kanshi da kasumbar da ke kwance a kyakkyawan fuskarsa. Ya fito zuwa falonsa inda ya iske an gyara tsaf, idanunsa ya sauka akan tebul, babu farantin jiya na tabar wiwi, sai wani faranti daban. Murmushi ya yi don ya san wannan aikin Anas ne, don shi sam bai iya gyara komai ba, kuma baya yarda wani cikin yaransa ya yi masa sai Anas. Dama kuma tun fil azal shine mai ƙoƙarin gyara komai. Anas kenan. Bai san sanda murmushi ya subuce masa ba. Da sauri ya haɗe fuskarsa sakamakon jin ƙarar buɗe ɗakin, ya san bai wuce Anas ba. Ya shigo shi ma cikin kyakkyawan shirinsa, ya raɓa ta gefen shi ya fita daga ɗakin. Ran Anas ya matuƙar ɓacin ganin share sanda ya yi, amma hakan bai hana shi ɗaukar plate ɗin abinci ya biyo sa da shi ba. Sai yayi a bakin firij ya iske shi ya ɗauki fresh milk da cake yana ci. Duk da shi ɗin ba mai son zaƙi ba ne, amma hakan ya dinga tura wa cikinsa. Anas ya ajiye plate ɗin hannunsa a kan center table a daidai lokacin da Jaguwa ya samu guri ya zauna tare da ɗaukar remote ya kunna TV. A natse Anas ya ƙaraso inda yake ya miƙa masa tafin hannunsa. Assalamu alaikum. Dan kamar ba zai amsa ba, sai kuma ya miƙa masa nashi hannu. Bayan sun gaisa, Anas ya kasa sakar masa hannu, ya ci gaba da dubansa kamar ranar ya fara ganinsa. Ya kake? Da fatan kana cikin ƙoshin lafiya. Jaguwa ya masa banza kamar bai ji shi ba, a ransa ya ce, ina fa zan yi wata ƙoshin lafiya.
Bayan an haɗa kai da kai ana neman haifar min da damuwa. Allah ya sa mu dace ya kuma ba mu ikon zama da juna lafiya da amana. Ka san idan kana tarayya da mutum sai ana haƙuri. Idan wanda kake tare da shi yayi ba daidai ba, ka faɗa masa gaskiya. Tunda kana zaune da shi ne tsakani da Allah. Kar ka ce za ka zuba ido kana kallon sa ba za ka masa magana ba. Ni ka san ni, ka san halina Adnan. Bana kwanciya da kowa a raina. Duk kuma wanda ya ce yana son ka, to yana son ka. Ban iya son mutum ba Anas, kai ma ka sani. Amma yadda ka yi min jiya kamar ka buga min wani abu ne, haka na ji. Har ya sa jikina ya yi sanyi. Jaguwa ya faɗa cikin mawuyacin hali yana cize lips ɗinsa da ƙarfi. Ni ma haka ne Adnan. Ina bugun ƙirji a kanka. Iyayena, dangina, kowa nawa ya san ka. Kafin su bar duniya, kai ka san you are special to me. Abin da ka yi min ban ji daɗi ba. Ni ma ai haka ne, ban ji daɗi ba. Ka wulaƙanta ni, ka faɗa min magana mai zafi. Ka tafi ka bar ni cikin zafin raɗaɗi. Ya zan maka? Ya zan maka Adnan? Ko na tsaya ba za ka saurare ni ba. Mintuna nawa na ɗauka a gidan nan kafin na wuce? Ko ka dakatar da ni. Kana kallo na fa na bar ɗakin nan. Da yake gani kake kamar ba zan iya rayuwa idan babu kai. Wanda ba haka ba ne. Kawai Allah ne ya jarabe ni da ƙaunarka. A cikin abokaina na cire ka ɗaya tilo. Wanda zan bugi ƙirji in ce wannan shine aminina. Amma sai kake son ka ɗauke ni kamar ban san me nake yi ba. Da ban san dalilin ka ba. Ina jure kowane wulaƙanci da cin fuska, amma idan yayi yawa sai na dakatar da mutum domin shine kawai zai sa na samu sassauci. Dan bana son wulaƙanci, kai kuma abincin ruhinka kenan. Kaga kana wulaƙanta mutum. Gashi baka son gaskiya. Ni kuma muddin muna tare da kai zan faɗa maka gaskiya ko za ta maka daɗi ko za ta maka ciwo, amma sai na faɗa maka. Idan ya ɓata maka rai, mu yi zage-zage, amma banda zargi abokina. Ya ƙarasa maganar yana duban sa kamar zai zubar da ƙwalla. Ka gama abin da ya kawo ka? Jaguwa ya faɗa yana duban sa zuciyarsa na karkarwa. Eh, to sakar min hannu haka ne. Don ka wani riƙe min hannu, za ka sa jijiyoyin hannu na su yi wiki. Sannan ka tashi ka wuce tun da kai ka ce ba za ka fita aiki ba. Mu kuma shirin fita za mu yi yau. Kaga tun da ba za ka ba, ai ya kamata ka bar mu ko? Ya share wancan maganar da Anas shi ma ya share wancan maganar da Anas ya masa. Shi ma Anas ɗin yadda ya yi masa haka ya yi. Ya ce baka ce komai ba akan maganar da na yi yanzu. Me zan ce maka? Kai duk abin da ya fiye maka, idan ka shirya rabuwa da mu ne, bismillah. Bana son wulaƙanci Adnan. Wai kai kana tunanin zan mutu ne idan na barka da kake wasu abubuwa? Bari na faɗa maka, zan iya rayuwa babu kai. Da na mallaka maka abin da zai riƙe kai da rayuwarka ba? Eh na ji, ko ma me zaka ce? Ina son ta da ganin ƙimarta saboda ta mallaka min dukkanin farin cikin da na rasa. Jaguwa ya kalle sa a ɗage yana taɓa lips ɗinsa, sannan murmushi ya suɓuce masa. Ɗan iskan abokina. Wato za ka rabu da ni akan mace kenan? Ni ban ce haka ba. Ni dai ba na son rigima, komai ya wuce. Ya bani haushi. Ya sa na ce maka ba zan je ko ina ba. Ina fatan komai ya wuce yanzu. Zumuncinmu ya kai har aljanna. Don Allah idan ka yi ba daidai ba, ka dinga natsuwa a faɗa maka gaskiya. Na ji, insha Allah komai ya wuce har abada. Don Allah kai maka daina bin bayan Salmi, ba na jin daɗi. Yarinyar nan tana son ta dinga juya ni, kai kuma kana side ɗinta. Kai da za ka yi side ɗina, mu taru mu juya ta? Ai gaskiya kenan da baka so. Ni fa ban ga laifin yarinyar nan ba. Kuma ba zan ga laifinta ba, don gaskiyar da ke ranta ta faɗa. Ai sai ta fama da gaskiyarta. Sakamarta ina son ta ba, ta je na haƙura da ita. Au, kana son ta ne ashe? Ban sani ba, ɗan rainin hankali kawai. Kaga, ni yanzu zaɓin uwata zan bi, zan ma fi jin daɗinta. Nan da mintuna 30 ma gidan Anni zan je, za ka fita operation ko ka fasa? Me zai hana masoyi? Kai ma ka san kai ne ƙwarin gwiwata. Hira ce ta ɓalle tsakaninsu kafin daga bisani Jaguwa ya miƙe tsaye, shi ma ya miƙe. Ka tsaya ka duba system. Za ka ga yadda muka shirya komai akan tsari. Amma dai ka sake dubawa, abin da ka ga bai yi ba, ka gyara. Bari na je, ba zan daɗe ba, zan dawo.
Ya sa kai ya fice. Ok, zan duba, idan na gama zan koma gida na yi sallama da madam saboda halin rayuwa. Za mu sake ganin juna ko kuma tafiyar kenan. Kai fa matsalar ka kenan. Sai ana jin daɗi ka wani sako zancen mutuwa. Murmushi Anas yayi yana karyar masa da kai tare da nuna shi da ɗan yatsansa ɗaya. Ba dole na faɗi haka ba, tunda muna aikin sai da rai. A nan zan dakata. A madadin Aisha Bagudu, Mai Jidda Bagudu nake cewa kasance da ni a shiri na gaba.